Billahi minash shaitanir rajim. Wannan, assalamu alaikum ya ku jama'a. Wannan wuri da muke nan, deuxième bureau kenan na Monsieur Abdullahi Musa Kes a cikin garin Konni, da yana tare da manya-manyan abokansa, suna ɗan aiki kuma suna ɗan hutawa kafin a ci gaba. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. So muna yin ma Nijar, ƙasar Nijar addu'a. Allah ka ƙara kawo mana Nijar zaman lafiya da kuma ƙasa wadda take makociyarta Najeriya. Da Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya ne. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ba su zaman lafiya. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya ƙara zaunar da musulmi gabaki ɗaya na sauran ƙasashe lafiya. Allah ka zaunar da ƙasashen musulmi kaf lafiya da sauran ƙasashen ma da ba na musulmi ba amma musulman mu suna ciki. Allah ya ƙara wa musulman ƙwarin gwiwa, sannan kuma Allah ya ba su zaman lafiya, sannan kuma Allah ka ƙara ba su ƙwaƙwalwa da ilimi mai albarka, su san ainihin yaren wuraren domin ƙasa ta ƙara samun yawaita da musulmi masu faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mr. Abdullahi Musa? To, ko za ka yi ma mutane abun nan gaisuwa?
To, muna gaida kowa da kowa kuma muna ma kowa fatan alheri.
Masha Allah.
Cikin kacane.
Kana da wani bayani?
To, daga baya dai zan yi.
To, masha Allah. Kilif na biyu ka yi bayanin Allah yarda. To, assalamu alaikum. Malam, ko kana da wani bayani?
To, duk bayanin da zan yi ka yi shi wannan. Fatan alheri da muka fata, Allah ba mu zaman lahiya, shi ƙara buɗi, shi tsare ƙasar tamu ba Nijar da Najeriya baki ɗaya.
To, baba, ko kuna da wani bayani?
Muna da bayani sosai.
To, bismillah.
Allah muna zama lafiya.
Amin.
Ya sauka muna da alheri.
Amin.
Abin da muka ci yadda iyalan mu.
Amin.
Uwayenmu da kakanninmu, Allah ya ba mu zama lafiya.
Amin. To, na ji duka mutane sun yi bayani kuma sun yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma sun roƙi zaman lafiya wa ƙasashen musulmi gabaki ɗaya, musamman ƙasarmu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.